Bidiyon zai magana ne akan 'yan kasuwa, wanda duk wanda yake shi ɗan kasuwa ne, wannan bidiyon nasa ne, yana da kyau ya tsaya ya gani. Wanda a cikin bidiyon ne zan yi maka magana akan yadda za ka yi boosting ɗin kasuwancinka, ko in ce yadda za ka inganta harkokinka na kasuwancinka. Wanda in kuma kai ba ɗan kasuwa ba ne, shi ma dai yana da kyau ka biyo ni a cikin ko wannan bidiyon ko wasu bidiyo na daban, akwai bidiyon da za ka gani zai amfane ka. Wanda kai tsaye yanzu magana da zan yi a game da abin da ya shafi 'yan kasuwa kenan. Magana da zan yi, boosting ɗin, kuskuren da kake yi wajen ɗora status, shi zan kawo maka. Kuskuren da kake wajen ɗora status shi zan kawo maka a cikin wannan bidiyo. Wanda da dama a cikin 'yan kasuwa akwai wanda za ka ga, in kuma misali kafin kawo magana akan kuskuren da kake yi ɗin kai tsaye, wanda in yana kasuwanci ne haka, a cikin 'yan kasuwanmu da dama ba za a rasa wanda yake da wayar Android ba, wanda kuma akwai tsari na kasuwanci da ake yi ko da ta WhatsApp ne, wanda yanzu WhatsApp abu ne wanda 'yan kasuwa da dama suna amfana da shi wajen harkan kasuwanci. Ka tura saƙo a wancan, wannan shi ma ya turo maka. To ɓangaren status ana inganta harkan kasuwanci, wanda misali akwai wanda za ka ɗora status ɗin abu, in ka ɗora status ɗin nan, su kuma a cikin masu kallon status ɗinka za su kalla, wani zai ce yana so, daga nan sai ku yi chatting da shi, ya ka faɗa mar farashin abun, in ya gaya masa sai ya siya. To da yanda za ka yi ka samu wa'annan mutane da za ka ke status suke kalla ɗin, zan kawo maka shi, da kuma kuskuren da kake yi wajen ɗora status ɗin, duka akwai masu wa'annan. Wanda kai tsaye misali idan kana harkan kasuwancin ka ne haka, customers ya zo gunka, to in ya sai abu, yana da kyau a ce ka karɓi numban wayansa, hakan nan shi ma ya ka bashi naka, to sai yi saving ɗin naka, kai ma zaka saving ɗin numban sa. To daga nan kai status kaga zai ke kalla. To wannan wani hanya ne na boosting ɗin kasuwanci. To amma akwai kuskuren da ake yi wanda yana sawa mutum ba zai ke kallon status ɗin naka ba. In dai kai kana ga kaman za ka yi abin don ka yi boosting ɗin kasuwancin ka ne, to kuma baka sani ba kana yin ƙasa da abin ne. Kai tsaye wasu in za su yi status za ka ga sun iya bi hotunan da suka kai kusan guda 30 ko sama da haka ma sun yi status da shi. To daga mutum ya fara kallon hoton ka ɗaya, biyu, sai ka ga abin ya masa yawa, ba zai tsaya gani ba. Wani kuma akwai wanda yana ɗan sa bidiyo haka, don ma bidiyon ne ka ga mutum ya jera bidiyoyi da yawa. To wannan duka yana jawo matsala akan mutum ba zai tsaya na kallon status ɗinka ba. Abin da za ka yi, hanya ɗaya ce za ka bi. In ka tashi da safe, za ka ɗan samu kaman abu guda biyar haka, sai ka yi status ɗinsu na hotuna haka ko 'yan short short video. To yayin da ka yi wannan, zuwa in ka fita shagon naka ka ƙarisa kenan, to da sassafe ya kamata ka yi wannan, saboda da sassafe akwai wanda in sun tashi haka suna ɗan ɗaukan wayansu su duba. To kaga mutum ya shiga WhatsApp zai iya kallon status ɗinka, daga nan in abu ya yi masa zai yi magana da kai ya ce yana so. To yayin da ka ƙarisa ka je ka shago, to za ka duba ka gani cewa eh, wannan status ɗin da ka ɗora ɗin mutane nawa ne suka kalla, tunda kai ka san yanayin mutanen da kai saving ɗin number wayansu, yanayin wanda misali kake saving ɗinsu, mutum nawa ka gani. To in ka ga cewa ya samu makallata, sai ka ɗan ƙara wasu again kamar guda biyar. To wanda yin hakan zai sa wanda ya kalli wannan guda biyar ɗin yanzu zai ƙara kallon wasu guda biyar ɗin ba tare da wani abu nan ba, zai ga ka ƙara ɗora sabon abu, zai zo ya gani. Haka an jima kaɗan kamar lokacin azahar ko lokacin la'asar, duka shi ma za ka iya ka ƙara yin status ɗin kenan tsakanin azahar da la'asar. To daga nan shi ma sai ka tsaya ka kalli yanayin mabiyan da ya suka kalla. Za ka ga wa'yancan wanda suka ga naka na fari nan again sun zo sun ƙara kallon wannan ɗin, ko kuma wasu daban sun zo sun kalli wa'yannan ɗin. To kaga daga nan sai bayan magariba, ana sallar magariba, za ka iya ƙara ɗora wasu. To in kana haka shine za ka ga mutane suna kallon status ɗinka tun kana yin ɗorawa haka har a fahimci ga fa eh wane fa yana harka abu kaza, amma mutum bai san ka ba ne. To kai tsaye wanda kuma in kana ɗora ɗin akwai wata abin da ya kamata kake yi, ka samu a yi maka design haka, kamar misali na abubuwan da kake siyarwa ɗin duka yi design ko da hoton ka haka a gefe a rubuta dai ga nan suna abin. To ka fiye ɗora kala wannan design ɗin hakan nan a cikin status ɗin naka. Wanda a cikin wannan channel ɗin nawa kenan zan ce.
Zan ke kawo muku har yanda mutum zai iya wannan design ɗin da kansa, wanda da wayar kai ma za ka iya wannan design ɗin, wanda kawai ku biyo ni dai a cikin dukkan sauran bidiyoyi na, za ku iya kallon wannan. Wannan dai shine takaitaccen magana da ne kenan akan abin da ya shafi yadda za ka ɗan ɗora status a harkar kasuwancinka, da kuma yadda in kana wannan hanyar, Allah yarda, za ka ga har akwai wanda za ku ke harka da su kuna kasuwanci online, wanda da ƙarshe za ka iya ka sassaita WhatsApp Business ma ya zama duk ka ɗaɗɗora abubuwan da kake sayarwa ɗin, sai dai direct mutum in ya zo kawai ya ga abubuwan ma da kake siyarwa, kawai sai dai ya zaɓi wanda yake so, daga nan sai ku gama magana. Duka dai zan kawo muku a cikin wannan channel ɗin, Allah yarda. Ku ci gaba da bibiya na.